Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan, kashi na 7. Sanda ya isa, Bello na masjid da ke cikin asibitin, Salima kuma tana zaune daga gefe. Azgar take yayin da Ummi take ta shakan barci cike da nutsuwa. Zama ya gaban ta ya tsira mata idanu cike da tausayawa. A cikin lokaci kalilan har ta rame. Hannunta ya kamo ya haɗe tafin hannun sori ɗaya ya riƙe gam. A hankali ta buɗe idanu tare da zube su a kansa. Murmushi ta sakar mishi ya maida mata da martani. Ta yunƙur za ta tashi zaune hanzarin kama ta. Na gode, Abban Salima. Kin wuce min godiya, Aishatu. Abba, ina kwana? Lafiya lau, Salima ɗiyar Ummi Aishatu. Murmushi ta yi cikin sosa hanci ta ce, "Ai muna cin ka tara, Abba, tun da jiya ka gudu ka bar min Ummi." Dafe goshinsa yi cike da jin kunyar abin da ya aikata jiya. Oya, ta ki wuce gida. Baby na tana can ita kaɗai, kada ta tashi ta soma kukan nata na fama. Oh Ummin mu, har da makura ta kike yi ko? Harara ta cilla mata, ta ko soma dariya cikin laliban abin da za ta ɗauka. Ta matso gaban Ummi ta saka wa cik nata fik, sannan ta duba Abba cike da girmamawa ta ce, "Zan wuce Abba, please ka zauna tare da ita. Ko da Umma ta zo, kada ka sake barinta. Domin Ummi ta fi ta buƙatar ta fiye da ita. Insha Allah, ina miƙa Aisha school zan dawo." Hannunta ya riƙo still cike da jin kunya ya ce, "Salima Ummi, tafi abinki, kuma ki zauna ki huta zuwa bayan sallah azhar sai ki dawo. Ba inda zani, ina nan tare da ummiyanku." "Thank you, Abba, amma zan haɗo breakfast ai." "No, ki yi kwanciyarki, ki huta, Barira za ta kawo." Za ta sake magana kenan Bashir ya shigo ɗauke da kayan abinci, Dada na biye da shi. Duk suka gaishe da Dada cikin girmamawa, sannan Dadar ta matsa ta dafa kafadar Ummi. "Sannu kin ji Aishatu, Allah ya ƙara tsarewa ya kuma sauke ki lafiya." "Amin," suka amsa. "Bashir, ku tafi gida kai da Salima, don Allah ku huta zuwa anjima sai ku dawo. Wataƙila kuma kafin ku dawo an yi discharge na. Tam Abba, sai anjima. Ummi, mu yi ni lafiya. Dada, ki jira na sai na dawo in mai da ke gida." Bashir ke yin magana tare da jan hannun Salima suka fice. Wata nurse ce ta shigo ta taimaka wa Ummi ta yi wanka ta shirya, sannan Abba ya haɗa mata tea. Bayan ta kammala ta sha magani sai ta kwanta ta yi lamo kamar mai bacci. Nan kuwa duk tunanin Abu Sufyan ne ya biya dame ta. Musamman ganin da ta yi tunda ta farka ba wanda ya mata zancensa. Hira ne yake gudana tsakanin Dada da Abba akan yadda yake samun ci gaba bisa harkokinsa. Daga nan suka gangaro maganar bikin Salima. "Dada, ni fa baki ɗaya yaron nan Jabir da ke neman Salima san bai kwanta min a rai ba. Ina ganin maida musu da kuɗin su zan yi, in ya so sai na haɗa ta da Bashir, dan dama na jima da wannan burin a raina." "A'a yaron malam, ba za a yi haka ba. Da a samu matsala daga gare mu, ai gara ya fito daga wurin su. Haka kawai idan kana son abu sai ka munafunci mutane. To wai ma su yaran sun ce maka suna son juna ne da zaka ƙirƙiri wannan al'amari da rana tsaka?" Ganin Dada ta hau sai kwantar da kansa cikin kalami mai taushi yake cewa, "Afuwan dadana, na bar zancen. Allah ya tabbatar da alkhairinsa ciki." "Amin, yanzu na ji batu." Ran Ummi yayi mugun ɓaci na ganin ba abin da ya dame su sai zancen bikin ɗiyarsa suke yi. Ita ko nata tilan ɗan ko oho. Hawaye ne ya soma sauko mata, tana jin zafin da ƙirjinta ya soma. Amma ta kasa daina kukan wani ta na sautinsa fitowa fili. Cikin haka barci ya gaba da ita wanda mafarkan Abu Sufyan ya mamaye shi. Umma tunda ta samu bacci ya ɗauke ta bayan sallar asubahi, ba ita ta farka ba sai misalin 11 na rana. A gurguje ta shirya, ko tsayawa karyawa ba ta yi ba, ta fice zuwa asibitin cike da fatan ganin Ummi cikin mawuyacin hali. Ba ƙaramin kaɗuwa ta yi ba sai da ta yi arba da Ummi cikin annashuwa. Ga dangi nan kewaye da ita sai labarin raha ake ta yi duk don samuwar walwalar Ummin. Gefen gadon ta ƙarasa ta zauna bayan an gama gaisawa da juna. Cikin murmushi ta dubi Ummi ta yi ƙasa da murya yadda ba wanda zai jiyo me za ta ce sai Ummin kaɗai. "Ummin Abu Sufyan, ya kika ƙara ji?" Kafe ta Ummi ta da idanu jin ta kira ta da sunan da bata taɓa kiranta da shi ba. "Oh sorry, ƙawalliyar Roman Jaɓa. Na tuno amincinmu na baya. Ummin Umban zan ce, na kira ki da sunan yaron kirki." Dan ne abin da ya taso mata Ummi ta yi, ta faɗaɗa fara'arta ta maida mata da martani a hankali ita ma. "Umman Bashir, kin tashi lafiya? Ya kika ji da rigimar bebi na?" "Lafiya sumul. Aisha ba mu ta kwana ba, dan sam ta iya yadda ta kwana da mu." Idanu waje take dubanta. "Eh, ɗakin Bashir ta kwana, ban sani ba ko ya shirya ta zuwa makaranta oho." Ta ba ta tabbaci. Tare ne ya sarƙe Ummi, duk mutanen ɗakin suka yi kanta. Dare ta dakatar da su bayan tarin ya lafa mata, ta damƙi hannun Umma ta matse da kyau. Ƙiris ya rage Umma bata saki ihu ba saboda zafin riƙon da ta yi mata. Ta tabbatar inda har Ummi ta kai mintoci 10 riƙe da hannunta, ba makawa za ta iya samun kubcewar ƙashi ko targaɗe. Ya haka dai Aishatu, sake ni mana. Ta yi farcin cikin ɗaga murya. "Zauna mu hira, ‘yar uwa."
Ummi ta faɗa cikin yalwatacciyar murmushi. Haba Barira, ta yaya uwarki tana cewa ki zauna kina ki? Ai ina ganin ciwo da lafiya duk na Allah ne. Ke ma yanzu sai kiga kin zama komai sai an yi miki, balle Aisha to da take iya yi wa kanta komai. Dada ce take yi wa Umma sharhi. Zama ce tana tsiye wannan mugun misalin na Dada. Umman Bashir, ki tabbatar idan har Bello ya lalata min ɗiya, wallahi kotu za ta raba mu. Dan sai na ga yayi gidan prison na 25 years. Lokacin insha Allah ɗiyata ta zama lauya. Aishatu, baki da hankali ne? Ko dai ciwon naki ya taɓa miki ƙwaƙwalwa ne? Oho, ni da na faɗa miki kuma Allah ya min tsari da taɓin hankali. Aisha, zan fa baki mamaki. Barira, ai zuwa yanzu ban ga mamakin da zaki bani da zai ɗaga min hankali ba. Ki sani a yau kuma yanzu nan na gano bakin zaren dalilin koran Abu Sufyan daga gida. Amma ki rubuta a ranki, ki ajiye, ko ana mazuru ana shaho. Abu Sufyan zai dawo kuma cike da nasarori, domin na yi imanin addu'a ta a gare su karɓaɓɓiya ce. Release Aishatu. Ba a son mai laluranki da yawan magana mai zafi. Don haka ba zan biye miki ba, sai an jima. Ganin isowar Abba ne ya sa Umma canza topic, don dama duk maganganun da suke yi ba mai jiyo su sai su kaɗai. Amma don makirci sai ta buɗe murya yadda kowa zai jiyo kalamanta. Me haka Aisha? Ta yaya mutum zai zo duba ki ki so mu ci masa mutunci har da korasa? Ba fa na son fitina, kin ji ni ko? Abba ne yake magana cikin faɗa kuma duk hankalinsa yana kan Umma. Mamaki ya kashe mutanen wurin don su basu ga abin da Ummi ta yi wa Umma ba da Abba zai so mai yi mata faɗa cikin mutane. Rintsa idanuwanta Ummi ta yi tana ambaton sunan Allah. Kai yaron malam, ba na son shashanci. Me kake yi haka kamar wani sallamamme? To yi maza ka gyara kalamanka tun ban ɓata maka rai ba. Dare ta daka masa tsawa. Kallon mutanen da ke cikin ɗakin yayi, duk suka miƙe suna yi wa Ummi sallama tare da yi mata addu'ar samun sauƙi. Cike da fara'a ta ta matsawa Dada. Cike da fara'a ta ta amsawa Dada na taya ta. Gada haka sai Umma ta fice ba tare da kowa ya lura ba. Fada sosai da ta rufe shi da shi, sai lokacin ya san bai kyauta ba. Gabaki ɗaya jin sai yake wani daban daga jiya zuwa yau, ya rasa gane kansa. Ayya da ki bar shi haka mana. Ina ganin akan gaskiyarsa yake, duba da jin kalaman Umman Bashir. To don Allah ki yi haƙuri, komai ya wuce, Allah ya ƙara mana haƙuri. Amin Aishatu, amin. Allah ya miki albarka tare da zuri'arki. Amin dadana, tare da dukkan musulmi. Amin. Zan koma gida, don Allah ka kula da ita. Banda faɗan nan mara tushe. Insha Allah dada, ba zan sake ba. Aha, madalla, don hakan shi yafi. Tana ficewa, Abba ya dawo gefen gadon ya zauna. Murmushi ta sakar masa cikin ɗage gira ta ce, "Ya dai yaron malam?" Bakinta ya bige cikin wasa suka murmusa a tare. Please Abban Salima, kira min yayi Ishaq in ji ko Abu ya iso. Shiru yayi nan da kalmar Abu, zuwa can ya fiddo ya yi dialling number. Daɗi ne ya cika ta ganin ta kira suna Abu Sufyan, bai shiga mugun halin da yake shiga ba. Ya ƙi tafiya, wataƙila sai zuwa anjima sai na kuma neman miki shi. To Allah ya kai mu. Amin. Fita na Salima ta kira ni, take sanin min wai ashe Ayusha ɗakin ki ta kwana ita kaɗai. Wai ko sannan ta isa gida har ta tashi ta shirya tana shan tea ta same ta. Cike da mamaki Ummi ke duban sa kamar ta sanar da shi abin da Umma ta ce da ita akan inda Ayusha ta kwana. Amma sai ta share saboda ba ta son gutsuri tsoma. Umma gidan hatsabibin malaminta ta nufa ya kuma ƙarin zafin aikinsa akan na da. Sannan ta dawo gida cike da baƙin cikin kalaman Ummi akan Bello. Kwanakin Ummi 3 aka sallame ta, ta dawo gida. Bashir, Bello da Salima suka ci gaba da bata kulawa na musamman. Abba da Umma kuwa sun koma mata wasu kalar halittu masu ɗauke da baƙin lamura. Saboda tunda ta dawo, Abba ya rage zuwa gare ta. Kullum yana wurin Umma, yayin da Umma ita kuma take ta ƙirƙiran abin da zai ɗaga wa Ummi hankali. Fahimtar hakan da Ummi ta yi ne sai ta janye jikinta daga gare su. Ta da ƙufar addu'a Allah yi wa ɗanta albarka a duk inda yake. Bikin Salima ya matso don kwanaki 4 ya rage. Dalilin da ya sanya Salima bata cika samun lokaci ba. Amma duk da haka bata fasa kula da Ummi ba. Lamarin da ke ƙona wa Umma rai kenan. Gashi bata son Saliman ta gane kaidin da take ƙullawa wurin tona mata asiri. An yi biki an watse lafiya, amarya ta tare a gidan mijinta cike da kewar Ummi tare da ummanta. Bashir ya koma bakin aikinsa, Bello ya koma school. Abba ma bai cika zama ba yanzu. Bashi can ƙasar, bashi can, duk ya koma busy. Zaman gidan ya koma daga Umma sai Ummi tare da Lil Ayusha, wacce ita ma yini take yi a school, sai ƙarfe 5:30 takan dawo gida. Dama Dada bata cika zuwa gidan nasu ba, su ne dai sukan je tare da yaransu. Sai kuma yanzu zuwa gidan ya fice mata a rai, takan dai kira Ummi ta ji lafiyar jikinta. Wannan damar Umma ta samu, ta fito da hanyoyin da za ta sanya Ummi cikin ɓacin rai, duk dan ciwon zuciyarta ya motsa. Tunda Ummi ta gano manufarta, sai ta ɗaura ɗamarar halin koyin kula da dukkan take-taken iskancinta.
Sosai ta kame kanta, ba abin da ta sa a gaba sai yi wa Abu Sufyan addu'a. Sannan a gefe ɗaya kuma tana ta shirin zuwa garin Maraɗi kamar yadda ta alƙawaranta wa Abu Sufyan ɗin. Ana saura kwanaki 2 tafiyarsu. Abba ya dawo daga Morocco wurin kafa reshen kamfaninsa na sarrafa abincin kaji. Bayan ya huta suna kwance, dai ita ce da girki su take sanar da shi tafiyar da take son yi jibi. Ai kam take tashi zaune. Ba inda zaki je, in kuma kin dage akan sai kin je lallai za mu iya samun mugun saɓani. Ina jin da wataƙila zan iya amince miki in Allah ya saki ki lafiya. Shi ma ɗin bai miki alƙawari ba. Yana gama faɗar haka ya juya mata baya. A yadda take jin zuciyarta na harbawa ne yasa ta yi gaggawar soma ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin amincin Allah bugun numfashinta ya dawo normal. Har cikin ranta ta so barin masa ɗakin. Amma da ta tuna darajar aure sai ta koma ta kwanta tare da rungumo shi ta baya. Sosai sakowa ta yi masa daɗi, haka nan kawai ji baya son tafiyar nata. Duk da ya san ya shiga haƙƙinta, amma zuciyarsa cike take da raunin da ba zai taɓa amincewa da tafiyar nata ba. Ko da ranar tafiyar ta zo, san bata sake tuntuɓarsa ba. Harkokinta ta ci gaba da yi hankali kwance. Inda Allah ya taimake ta, Umma bata san da tafiyar ba. Lalle da ta san da sai ta bi wannan damar. Ta nemi dasa mata ɓacin rai. Lamuran mutanen gidan fa ya soma shan ƙarfin Ummi na halin koyin kula da suka yi da maganar Abu Sufyan. Abin bai sake jefa Ummi cikin mamaki ba sai da birthday date ɗin Abu Sufyan yayi daga ba wanda ya kula. A ranar ta kuma tabbatarwa da kanta Abu Sufyan ya tafi kenan tun daga shi har kowa ya manta da shi. Ranar Ummi ta yi kuka, kukan da bata taɓa yin irinsa ba. Tuni zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Ga matsalar renon ciki shi ma ya taso. Ga kuma Ayusha ta sanya ta a gaba tana ta kuka. Cike da ƙarfin hali take shafar kanta alamun rarrashi. Amma yarinyar ta ƙi saurarawa. A haka Abba ya shigo ya same su ba tare da ya duba halin da Ummi ke ciki ba. Ya rufe ta da faɗa wanda ya janyo hankalin Umma ta shigo ganin ƙwam. Aishatu, kin canza wallahi kin canza. In banda kin canza ta ya zaki sanya yarinya a gaba kina kuka? Sai da Abba ya furta haka sannan ta shafa fuskarta ta ji ta jike da hawaye. Kallonsa ta yi. Abban Salima, don Allah ka fice min a ɗaki, domin zuwanka ba alkhairi ba ne gare ni. Ni ɗin kike kora a ɗakin ki Aishatu? Kau da kai ta gefe tana jin iske fara cikin ranta. Ba a sa ranta ta yi masa farcen ba. Ɓacin rai ne ganin ya rufe ta da faɗa mara tushe. Ka yi haƙuri Abban Salima. Ta yi farcen a hankali. Zama ya gefen Ayusha ya janyo ta jikinsa yana cewa, Aishatu, babu kyau barin maraya yana kuka. Shi ya sanya ni miki faɗa. Ni ma ki yi haƙuri wallahi ina cikin matsala sosai nake buƙatar addu'arki. Allah ya warware mana Abban Salima. Amin. Umma ta ja tsaki da ƙarfi ta fice tare da buga ƙofar. Da kallo ya bi ƙofar da Umma ta fita sannan ya juyo kan Ummi. Aishatu, wasu baƙin lamura nake gani a tsakanin zaman kewaki da Barira. Ni ma da ka gansu to haka na gani. A fusace ya miƙe, Ummi na kiransa amma bai saurare ta ba. Kun fi kusa, abin da ko ka ji ba kuma za ka iya ba, burgar dai da a gabana ne. Ta ce hakan cikin ranta amma a zahiri sai ta murmusa ta dubi Ayusha. Baby na, yanzu fa kin girma, ya kamata ki daina irin wannan kukan banzan. Ko suke in ƙanwarki ta zo ta raina ki ganin kina kuka. A'a Ummi na na daina, ina kuka ne don na tuna yaya Abu. Shiru Ummi ce tana kallon ta. Jiya a bacci na na gansa, muna hira wai har yayi mata da yawa, duk sun kewaye shi. Ni kuma sai suka yi ta bani haushi na ci kamar in yi kuka. Amma ban yi ba shine yanzu kawai kukan ya zo min. Nazarin mafarkin yarinyar Ummi Aisha ta soma yi. Nazarin mafarkin yarinyar Ummi ta soma yi. Anya Abu ya isa Maraɗi? In ya isa yaya za a ce har tsawon wannan lokacin bai kira ni ba. Shi ma ya isa bai tuntuɓe ni ba. Gashi ko na neme shi baya tafiya. Ummi, wai dan Allah yarinya kamata za a yi mata aure? Tambayar Lil Aisha ya dawo da ita duniyar tunanin da ta afka. Sosai kuwa bebi na, musamman in ta taso a jinsin Fulani mazauna daji, domin su tun suna jarirai ake yi musu miji. Idan sun taso sai a yi musu aure, wasu shekaru 10, wasu 12, wasu ma fiye da hakan duk ana yi musu. To ai ni shekaru na 7.5, da ma a ce na kai 10 ne sai a ce a yi min aure da yaya Abu ko yaya Bashir. Sosai magana ya sanya Ummi dariya, ita ma Aisha dariya ta sanya har da kwanciya a ƙasa. Salama Salima ce ya katse musu nishaɗin da suke ciki. Zama ta yi a gefen Ummi, ta fashe da kuka tana faɗin, Ummi ashe da gaskiyar Abba da ya ce Jabir bai yi masa kama da mutanen kirki ba? Me ya faru kuma? Ɗan iska ne mai safarar mata don zuwa karuwanci ƙasashen waje.
Har da ni wannan karan aka tsara za a tura, amma sai ce mun honeymoon za mu je UK. Yanzu nan na kama shi yana waya da abokinsa a sirrance yadda tafiyar zai wakana. Bai san na jiyo sa ba, kuma sannan bai taɓa kwanciyar aure da ni ba. Ta ƙarasa magana cikin matsanancin kuka. Salati Ummi ta sanya, Lil Aisha na taya ta kamar wacce ta san kan zancen da ake yi. Ɗan iska kuma? Lil Aisha ta farta cikin kame haɓa. Cike da mamaki suke sauke duban sakanta, yayin da ita kuwa ta fice da gudu tana ƙwallawa Umma kira. Rayuwa mai cike da ‘'yanci Abu Sufyan ke gabatarwa a rigar Ardo Jumi. Duk 'yan adawarsa sun zama abokanansa saboda huɗubar da Ardo ya musu mai cike da ilmantarwa. Har yanzu Maryama bata san an yi mata aure ba. Abin da ta lura da shi kawai baƙonsu yana bata kulawa sosai, kuma ya hana ta fita ko ina sai in har tare da shi za ta fita. Yakan bi Baffa kiwo, wata rana kuma ya zauna tare da Maryama, inda yake koya mata karatun boko, musamman harshen Nasara. Dan shi ta ce take son iyawa. Sai gashi cikin hukuncin Allah ta suma fahimta sosai, saboda tana da kaifin basira. Maryama tana ɗebe masa kewa Little Ayusha ainun, yanayin jikinsu, tafiyarsu, maganarsu, kayata da fuskarsu kama suke yi masa. Shi yasa ranar farko da ya ganta ya kira ta da sunan Ayusha. Tana son zama bakin ƙoraman nan da ke dab da dajin da ya fito, sai duk inda ya je wurin sai ya ji kamar ana kiran sunansa. Haka yakan ji tsoro na kama sa, yayin da Maryama takan sake a wurin ta yi karatu fiye da idan suna gida ne. Ya farauta ya bi su Buba ba tare da sanin Baffa ba, domin ya hana shi shiga daji sam. Sai bayan sun wuce Maryama take sanar mishi aiko cikin gaggawa ya bi bayan su, domin kaucewa yin nisansa, wanda idan hakan ta faru komai zai iya faruwa, ciki kuwa har da ɓacewarsa domin bai san kan dajikan ba. Baffa na so mu shiga dajin ya hango su Buba a guje suna faɗin: "Baƙin dokin nan ya dawo Baffa, ka yi ta kanka. Ina Abu Sufyan?" Shi ne tambayar da Baffa ya musu. Halil ne ya amsa, "Ai shi ne a gaba, domin shi so maganinsa har ya sanar da mu." A guje Baffa ya afka cikin dajin, baya ko duba yawan shekarunsa da suka so ja. "Inna lillahi, ina kake ya Abu Sufyan?" Ya cin da ƙarfi wanda sai da dajin ya amsa kowa. Nausawa ya kuma yi ciki yana ci gaba da ƙwalla masa kira.